إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Buda Tsaki a unguwar Hausare, birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi. A yau muna Asabar 11 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 29 ga watan bakwai, shekara ta 2023. Har yanzu muna cikin kitabun rada an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato littafin da ya shafi maganan shayarwa da hukunce-hukuncen shayarwa a musulunci. A yau za mu tashi akan babi na takwas, babu ma ja annal walada lil firash. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء أن الولد للفراش. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الولد للفراش وللآخر الحجر. قال: وفي الباب عن عمر وعثمان وعائشة وأبي أمامة وعمرو بن خارجة وعبد الله بن عمرو والبراء بن عازب وزيد بن أرقم. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. وقد رواه الزهري عن سعيد بن المسيب وأبي سلمة عن أبي هريرة.
Babu ma ja'a annal walada lil firash, babin da zai magana akan cewa shi ɗa namiji ne wanda aka ɗaura aure da shi. قال أبو عيسى: حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد بن مسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: alwaladu lil firash, ɗa namiji ne wanda aka ɗaura ma aure. Walil ahiri alhajaru, shi kuma kwarto mazinaci za a nisantar da shi daga wato wannan ɗa ɗin, ma'ana baya da rabo ko kaso akan wannan ɗa. Wannan hadisin abin da yake karantarwa shine idan mace tana da aure sai wani abu ya gitta na tuhuma akan cikin da take da shi ko kuma ɗan da ta haifa, to al'aslu, abin da yake asali a musulunci shine ɗa na mene? Namijinta ne wanda aka ƙulla musu aure yake aurenta.
Ko da ana tunanin tana sakin layi, tana mu'amalar banza da wane, ko kuma wani yana shigowa wurin suna mu'amalar banza, to shi ɗan dai na wanda yake da igiyar aure ne, ba na wancan ba. Shi kuma wancan za a kawar, wato za a nisantar da ɗan daga gare shi. Me ya sanya? Na farko dai wannan shine asali, kuma shine zai wanzar da wato zaman lafiya da mutuntaka tsakanin ma'aurata da kuma al'umma baki ɗaya. Idan motsi kaɗan, ɗan wani abu kaɗan zai sa a yi tuhuma, a ce wannan cikin ba na wane ba ne ba, wannan ɗan ba na wane ba ne ba, to duka al'umma za a ruguza al'amarinta baki ɗaya. Sai dawo mutunci ya yi ƙaranci a cikin al'umma. Saboda haka shi mutunci yana daga cikin alkulliyatu khamsa, wanda malamai suna ƙarawa da ɗaya, suna cewa kulliyatu sitta ne. Suna cewa kulliyatul khamsa ko daruriyatul khamsa. Wasu malamai suna cewa akwai na shida. Wannan abubuwan kuma su ne addini, rayuwa, mutunci, wai addini, rayuwa, dukiya, hankali, sai me? Addinu, annafsu, al'aqalu, almalu, me na huɗu? Kulliyatul khamsa. Wannan su ne asali abin da shari'a take kiyaye ma kowane irin mutum. Ta kiyaye mai addininsa, ta kiyaye mai rayuwar shi kar a kashe shi, ta kiyaye mai hankalin shi, ta kiyaye mai dukiyar shi, sai annasalu, sai ta kiyaye mai dangantakar shi. To wannan shine ba ma yana cikin al'irdu ba, yana cikin annasalu. Abubuwa guda biyar da malamai suka yi ittifaqi a kansu. To saboda haka idan ka ga an raba mutum da mahaifinsa, to sai idan abun ya kai ya kawo. Amma asali ana jingina ɗa ne zuwa ga wanda mamashi take aure. Sai idan an kai mataki na li'ani, ya yi musu, ta yi musu, magana ta girma. To da an yi li'ani shine tsinuwa, shugaba ko sarki ko alƙali ya kira su, su zo su yi li'ani, su yi tsinuwa. Su yi tsinuwa cewa idan wannan ɗan ba nashi ba ne ba, to Allah ya yi mata kaza, fushin Allah ya tabbata a kanta. Ta maimaita shi ma ya zo. To idan aka yi wannan, to ba a jingina mai ɗa. Amma dai in ba wannan ta faru ba, to sai an kalli abubuwa da yawa saboda gudun wato rushewar al'umma. Wannan kuma yana nuna cewa shi mazinaci ya zama cikin khasirar duniya wal akhirah. A duniya ba ya da abin da zai wanzu, sannan kuma a lahira yana cikin fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Duk yadda kai ga zina da mata, ba wanda za ka yi a ce ɗanka ne, ya zama ɗanka. To ka ga mutum a duniya ya tashi hannu biyu, a lahira kuma zai haɗu da fushin Allah Maɗaukakin sarki. Ni'ima ce babba a ce kana da ɗa. Ba ka sanin wannan sai idan ba ka da shi. Ka yi aure shekara 1, 5, 10, 20, 30, ka ƙara ba ka haihu ba. To lokacin ne za ka gane muhimmanci da amfanin ɗa. Amma sun kana da su da yawa, halalurori sun ma yawa. Gani kake kamar abubuwan da sai a hankali. Malam ya ce wa fil babi, ya kasa abin da suka rawaito hadisin. Qala Abu Isa, hadisu Abu Hurairah hadisun hasanun sahihun, ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce, Sheikh Albani ma ya inganta shi. Yace wal amalu ala hadha inda ahli ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna aiki da wannan. Ka kalli ibarar inda ahlul ilmi, ba inda ba'd ahlul ilmi ba.
Ba wasu ba, a wajen malamai daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qarahu az-Zuhri Asad bin Musayyib wa Abi Salama an Abi Huraira. A wani isnadi Imam Zuhri malamansa guda biyu ne, su ne Ibn Musayyib da kuma Abi Salama. A wannan kuma kawai Ibn Musayyib ne ya rawaito daga gare shi. Na'am.
باب ما جاء في الرجل يرى المرأة تعجبه. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا هشام بن أبي عبد الله عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى امرأة فدخل على زينب فقضى حاجته وخرج، وقال: إن المرأة إذا أقبلت أقبلت في صورة شيطان، فإذا رأى أحدكم امرأة فأعجبته فليأت أهله، فإن معها مثل الذي معها. قال: وفي الباب عن ابن مسعود. قال أبو عيسى: حديث جابر حديث حسن صحيح غريب. وهشام بن أبي عبد الله هو صاحب الدستوائي، هو هشام بن سنبة.
Ba ma ja'a fi rajuli yara al-mar'ata tu'jibuhu. Babin da zai magana akan mutumin da ya ga mace ta birge shi, ka fito waje ko ka je ofis ko kasuwa, sai kawai ka ga wata mata sai ta birge ta ɗauke ma hankali, me ya kamata ka yi? قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا هشام بن أبي عبد الله عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، جابر بن عبد الله يتشي النبي صلى الله عليه وسلم رأى امرأة، يا غوتا ماتا، ودخل على زينب، sai kawai ya shiga wurin Zainab, ɗaya daga cikin matansa, faqada hajatahu, sai ya biya buƙatar shi, wa kharaja, sai ya fito, wa qala, sai ce: innal mar'ata idza aqbalat aqbalat fi surati shaytan. Lalle ita mace in ta fuskanto maza to tana fitowa ne a cikin yanayi sifa ta shaiɗan. Fa idza ra'a ahadukum imra'atan fa'ajabathu, idan ɗayan ku ya ga mace sai ta birge shi ta bashi shawa, falyati ahlahu, to ya je zuwa ga iyalansa, ya koma gida, fa inna ma'aha misla alladhi ma'aha, domin abinda wannan matar take da shi ta birge shi, matar shi ta gida ma tana da wannan abu. Wannan hadisin yana nuna mana wato kyakkyawar karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya abin ami a aikace. Babin da malam yayi tu'jibuhu, sai kalmar ta fito a gaba ta a wannan hadisin kenan, gaba ta biyu ba ta farko ba. Ta manzo Allah ra'a imra'atan, ba ce fa a'jabathu ba, duk da yake a wata riwaya akwai wannan din fa a'jabathu. To amma sai ce da zai faɗa ƙa'ida, fa idza ra'a ahadukum imra'atan fa a'jabathu, in ɗayan ku ya ga matar da ta burge shi, to me zai sai ya koma gida wurin iyalin shi ya biya buƙata. Yace domin mace na fitowa ne a cikin surar shaiɗan. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin cewa innal mar'ata tuqbilu wa tudbiru fi surati shaytan. Ita mace in ta fito ta fuskanci maza, to shaiɗan ne yake ƙawata ta, yake mata ado, yake shirya ta ga maza. In kuma ta bada baya, kuma bayan ma kuma sai ya ƙawata shi. Mafi yawan matan da ke fitowa Suna banzantar da kansu tsirara, arna da ke sa mini skirt da ya ƙaramar riga suna nuna ƙirjinsu da bayansu da jikinsu, har ma da wanda ba arna ba wanda suke yin fita ta fitsara. Mafi yawansu kyawunsu, zubinsu bai kai kyawun matanku da ke cikin gidajenku ba. Shaiɗan ne kawai, ka ganta sai ka ganta kamar wata baturiya ko balarabiya ta buge duk abu ba, duk ba da haka ne ba. Shaiɗan ne ka kwatanta kamar mace ce a fili da kuma hoto. Ya ka ɗauki hoton wata mace ka ganta, kana iya cewa za ka biya sadaki da hidimar aure naira miliyan 10. In ka ganta ga hili, sai a wannan dai ko miliyan 1 gaskiya sai na yi shawara. To haka shaiɗan ne kawai ke ƙawata, saboda me? Yana so ƙaranci dai ya sa ka kalle ta ka samu zunubi. Ƙaranci babbar buƙatar shi kuma a ce ka kusanci alfasha, wal iyazu billahi. Saka wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi domin ya karantar da al'ummar shi cewa me ya kamata a yi. Shi ya sanya tabarruji, fita ta fitsara, ta tsiraici, ta rashin sanin ya kamata ba abu ne da ya dace ba. Wajibi ne ga duk inda ake da gwamnati ta musulmi su hana wannan. Yanzu irin jihar Sokoto, ba dalilin da zai sa a bar mata suna fita yadda suka ga dama. Har ma Kiristoci, ba sai musulmi ba. Domin su ma da Bible ɗin za a musu aiki. To ga abin da Bible ya ce, duk matar da ke fita irin wannan karuwa ce, ‘yar iska ce, shaiɗaniya. Saboda haka ba za a yi fita irin wannan ba. Kowace dole, ku kalli su in suka je Dar es Salaam, me suke yi? Hijabi suke sanyawa. Me yasa ba su fita da wannan fitan da suke yi? Ashe dama abin da suke su ma sun san shaiɗanci ne, ba addini ne ba. Abin baƙin ciki, yanzu za ka ga mutum dattijo, kila ma ahlus sunna, amma ka ga yadda matar shi take fita, sai abin ya baka tsoro. Ko tsoron uwarta yake yi, ko ko dai ita ce yake so, ko ko dai sunna tashi a baki take, Allahu a'lam. Haka mu ji tsoron Allah, mu riƙa yin abin da ya kamata. Kullum yana da kyau mutum ya fahimta ita mace ba wai fatar jikinta da zubin fuskarta da zubin jikinta wai shine mace ba. Wannan al'amari ne na yaro matashi ɗan bana bakwai wanda bai san abin da duniya take ciki ba. Kai mai tunani, kai dattijo, ka san addini ne mace, mutunci ne mace, dattako ne mace, ɗabi'u ne masu kyau mace. Duk kyawun mace, duk farinta, in ta zo tana munana ma cikin gida, kamar baƙin maciji kake ganin ta. Amma duk yadda take wulik kamar ɗinya, in ta yi baƙi kamar ɗinya, in tana da addini, tana da mutunci, tana ɗabi'u masu kyau, to za ka ganta kamar balarabiya. Saboda wannan shi ne abin da yake zama cikin zuciya kuma ya tabbata. Na'am.
باب ما جاء في حق الزوج على المرأة. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا نضر بن شميل قال أخبرنا محمد بن عمرو.
Amma akwai wasu hadisai da ba karanta su ba. Wannan hadisin ka karanta shi?
في حق الزوج على المرأة. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا النضر بن شميل قال أخبرنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت امرأة أن تسجد لزوجها. قال: وفي الباب عن معاذ بن جبل وسراقة بن مالك بن جعشم، وعائشة، وابن عباس، وعبد الله بن أبي أوفى، وطلق بن علي، وأم سلمة، وأنس، وابن عمر رضي الله عنهم. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة حديث حسن غريب من هذا الوجه، من حديث محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة. حدثنا هناد قال حدثنا ملازم بن عمرو قال حدثني عبد الله بن بدر عن قيس بن طلق عن أبي طلق بن علي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا الرجل دعا زوجته لحاجته فلتأته وإن كانت على التنور. هذا حديث حسن غريب. حدثنا واصل بن عبد الأعلى قال حدثنا محمد بن فضيل عن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي نصر عن مساور الحميري عن أمه عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. هذا حديث حسن غريب.
Ba ma ja'a fi haqqi rajul ala al-mar'a, babu da zai magana akan haƙƙin miji akan mata. قال حدثنا محمد بن غيلان قال حدثنا النضر بن شميل قال أخبرنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أبو هريرة من قال صلى الله عليه وسلم يأتي: لو كنت آمرا أحدا، da zan umarci wani mutum an yasjuda li ahadin, yi wa wani sujada, ya duka mai wajen gaisawa, la amartul mar'ata an tasjuda zawjiha, to da na umarci mace ta yi sajada ga mijinta, ta yi durƙuso wurin gaida shi, saboda girman haƙƙin sa da yake a kanta. Sai malam ya kawo wanda suka rawaito wannan hadisin, ya ce haddasna Hannadu qala haddasna Mulazim bin Amr qala haddasna Abdullah bin Badar an Qais bin Talq an abihi Talq bin Ali qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Talq ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza ar-rajulu da'a zawjatahu li hajatihi falta'tihi. Idan mutum ya kira matar shi zuwa ga biyan buƙatar shi, to ta yadda ta amince ya biya buƙatarsa. Wa in kanat ala tanwir, ko da kuwa tana akan tandan masa ne, tana tuyan masa ko tana soya ƙosai ko ƙwai da ƙwai, to sai ta ɗan janye wutar ko ta sauke abun ta je ta biya mai buƙatarsa. قال حدثنا واصل بن عبد الأعلى قال حدثنا محمد بن فضيل عن عبد الله بن عبد الرحمن أبي نصر عن مساور الحميري عن أمه عن أم سلمة رضي الله عنه قالت، أم سلمة تشي: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله يأتي: أيما امرأة ماتت، duk matar da ta mutu, wa zawjuha anha radin, mijinta yana mai yarda da ita, dakhalatil janna, to za ta shiga aljanna. Hadisi na farko a wannan babin ya nuna mana girman haƙƙin wato miji akan mata. Abin da yake muƙarrar a musulunci tabbatacce shine a lokacin da mace ta yi aure, to duk duniya ba ta da wanda yake da girman haƙƙi a kanta kamar mijinta. Ko mahaifinta da mahaifiyarta, haƙƙinsu bai kai girman haƙƙin mijinta ba. Shi ya sanya da za ta aiko, da za su bugo waya a wannan zaman ce, wance zo yanzu bayan magariba yau ina neman ki. Sai ta zo ta ga mijin, sai ya ce a bari sai gobe. To sai gobe za a tafi, ba a zuwa yau, saboda shi ne gaba.
Ba na ce in surukar shi ta ce a yi ya ce kar a yi ba, amma da za a ƙaddara haka za ta faru, to da umarnin shi shine wajibi a bi, ba na mi ba, ba na mamarta ba. To a duk irin wannan abubuwan haka ya kamata ta auna cewa yanzu fa ya fi matsayin iyayenta ma, saboda ta mutunta shi, ta girmama shi, ta kuma bi dokoki da tsare-tsare na gidansa. Iyaye suna da aiki wurin karantar da 'ya'yansu mata haƙƙoƙan wato mazajen da za su aura. Kuma wannan ya nuna mana cewa a musulunci wani baya duƙa ma wani. Akwai masu al'ada a nan ƙasar da wanda ba nan ƙasar ba, na in an zo gaisuwa a duƙa ko? Wata ƙabila ma za ka ga abun ko hankali ma baya ɗauka abin da suke yi. To mu ma za ka ga ana irin wannan durƙuso ɗin. To wannan duk ya saɓa ma koyarwar musulunci. As-sujud ba dole wai sai mutum ya kai goshinsa zuwa ƙasa ba shine ya yi sujud. Shi yasa shi Usman ɗan Fodiyo ma a cikin Ihya'us Sunna ya ce ko da inhina ko haka ka ɗan yi da kanka ma makaruhi ne. Ka zo gaida babanka ko wani ka yi haka da kanka dan ka gama shi ma makaruhi ne. To ina in mutum ya haka? Shi mene ne? Saboda haka girmamawa tana da wuri da kuma tsari. Sai dai yana da kyau mutane su fahimci yadda ake gaisuwa ko yadda ake girmamawa. Ka zo ka fito gida za ka wuce ta ƙofar gidan wan mahaifinka, yana kan tabarma zaune, sai ka gitto. To dan ka fahimci sunna, ba za ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, baba ina kwana, ka yi tsaye tsage-tsage ba. A'a, ba haka ba. Kana isowa wurin shi sai ka jefa mai sallama, sai ka koma can gefe sai ka zauna, sai ka ce mai baba ina kwana. Yadda ka same shi zaune, kai ma sai ka yi, sai ka zauna. In ma kan kujera yake, kai sai ka nemi wuri ko ka tsugunna ko ka zauna. Amma in tsaye ka same shi ƙofar gida za ka wuce, to ba za ka je ka tsugunna ko za ka ce ka gaida shi ba. A gefe za ka yi, ka je ka yi mai sallama, cewa barka da kwana. Kuma ka mai sallama ba haka za ka ba, assalamu alaikum. A'a, shi babba, shi ƙarami gaisuwa ke yi sallama, musafaha shi babba shi zai baka hannu. Shi zai baka hannu, ba kai za ka ce ka bashi ba. Kuma assalamu alaikum, dama sallama ita aka ce sai an yi, ita ce dole. Musafaha ba dole ce ba. To in ya miƙo ma hannu to sai ka bashi hannu. Ka aiko irin na sarakuna, ana ka kana wannan ba daidai ne ba. In ya baka hannu ka bashi hannu, sai ku gaisa. Mahaifinka ne, surukinka ne, basarake ne, gwamna ne, shugaban ƙasa, kowa sai ka gaisa da shi. Amma ba koyarwa ce ta musulunci wai babanka yana tsaye ba wai ka zo, yana zaune ka zo ka yi tsaye tsage tsage ka ce ka gaida shi ba. A'a, babu wannan a musulunci. Amma in yana tsaye ba ce ka zauna ko ka tsuguna ka gaida shi ba. Allah ya sa mu gane. Sannan kuma cewa wai sajada kaɗai ake nufi, ana iya yin kowane durƙuso, wannan kuma kawai fahimta ce wadda ba ta daidai ba, kuskure ce. Faɗa Allah maɗaukin sarki, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Malamai sun yi wannan aya fassara guda biyu. Al-masajid cewa masallatai inda ake yin sallah, ko al-masajid gaɓoɓin da ake yin sallah da su, ba amfani da su a girmama wani. Wannan hadisin Abu Isa hadisi ne mai kyau ingantacce, hadisi ne mai kyau baƙo, Sheikh Albani kuma ya ce hasanun ne sahihun. Hadisi na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wato irin yadda ya kamata mace ta kasance mai karɓar umarni wurin mijinta ga dukkanin al'amura, amma musamman akan abin da ya shafi wato kwanciya ta aure. Kwanciya ta aure ita ce babban sirrin aure, domin na daga cikin manyan manufofin aure Shine mijin da matar kowa ya kange kanshi daga mi? Daga abin da ke na fasikanci. Idan namiji zai buƙaci matar shi bata ba shi haɗin kai ba, wannan manufar bata cika ba. Sannan kuma wannan zai jawo mata ko aljihun shi bai cika ba ya tunanin ƙara aure, kuma zai jawo rashin fahimta tsakaninsu, saboda wani haƙƙi ne babba nashi wanda wato take hana mai ko kuma take yin wasa da shi. Hadisi na wannan hadisin ma ingantacce ne. Imam Tirmidhi ya ce hasanun garibun, Albani ma ya inganta shi. Hadisi na uku shine cewa wato duk matar da mijinta ya nemi ya biya buƙata da ita, duk matar da ta mutu mijinta yana gamsuwa da amintuwa da yarda da mijinta da halayenta, to za ta shiga aljanna. Albani ce hadisi ne da'ifi a nan, kuma Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan garib. Albani ya ce mai da'ifi ne saboda Musawin Alhimairi shi mastur ne a wurin malaman hadisi, ummuhu mahaifiyarsa kuma majhula ce. Wannan shine illoli biyu da Albani amfani ya ce hadisin da'ifi ne. Amma magana mafi kyawu shine mu ɗauki wannan da'afa ta Albani da cewa ya da'afa sanadin ne, cewa isnadin ne yake da matsala, amma matanin ma'anar shi mai kyau ce. Domin hadisin Imamu Hakim a cikin Al-Mustadrak ya ce hadisi ne ingantacce, Imamu Zahabi ma ya ce hadisi ne ingantacce, Ibn al-Arabi ma a cikin Tuhfatul Ahwazi, Aridatul Ahwazi, shi ma ya ce hadisi ne tabbatacce. To da daga cikin malamai sun tabbatar da shi. Idan muka gama ma'anarsa da wancan hadisin da ya inganta, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sallat al-mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha dakhalat al-janna. Idan mace ta yi sallolinta guda biyar, ta azumci watan Ramadana, ta yi wa mijinta biyayya, to za ta shiga aljanna. Kaga ata'at zawjaha haka nan yana daidai da mi, domin biyayya ita ce za ta kai zuwa ga yarda da ita, ya gamsu da abin da take yi. Suka hadisin ma'anarsa tana da kyau, ko isnadin sama akwai maganganu akan za a karɓe shi ko ba za a karɓe shi ba. Allah ya sanya mu dace. Na'am.
باب ما جاء في حق المرأة على زوجها. حدثنا أبو كريب قال حدثنا عبدة بن سليمان عن محمد بن عمرو قال حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا، وخياركم خياركم لنسائهم خلقا. قال: وفي الباب عن عائشة وابن عباس. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة هذا حديث حسن صحيح. حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا الحسين بن علي الجعفي عن زائدة بن أبي شبيب بن غرقدة عن سليمان بن عمرو بن الأحوص قال: حدثني أبي أنه شهد حجة الوداع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فحمد الله وأثنى عليه وذكر ووعظ، فذكر في الحديث قصة فقال: ألا واستوصوا بالنساء خيرا، فإنما هن عوان عندكم، ليس تملكون منهن شيئا غير ذلك إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، فإن فعلن فاهجروهن في المضاجع واضربوهن ضربا غير مبرح، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. ألا إن لكم على نسائكم حقا ولنسائكم عليكم حقا، فأما حقكم على نسائكم فلا يطئن فروشكم من تكرهون، ولا يأذن في بيوتكم لمن تكرهون. ألا وحقهن عليكم أن تحسنوا إليهن في كسوتهن وطعامهن. قال: هذا حديث حسن صحيح. ومعنى قوله أوان عندكم يعني أسرى في أيديكم.
Babu ma ja fi haqqil mar'ati ala zawjiha. Babin da zai magana akan haƙƙin mace akan mijinta. An faɗi haƙƙin miji akan matarsa, to ita kuma me haƙƙinta akan shi mijin? قال حدثنا قريب قال حدثنا عبدة بن سليمان عن محمد بن عمرو قال حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Hurairah ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqa. Mafi cikar mu'minai imani, a cikin mu'minai wanda yafi kowa imani shine ahsanuhum khulqa, wanda ya fi su kyawawan halaye, ɗabi'u na gari. Wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim khulqa. Manzon Allah ya ce ma'auni na biyu shine zaɓaɓɓunku wanda suka fi kowa wurin Allah su ne wanda suka fi kyautata zamantakewa da matansu. قال حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا الحسين بن علي الجعفي عن زائدة عن شبيب بن غرقد عن سليمان بن عمرو بن الأحوص قال: حدثني أبي أنه شهد حجة الوداع. عمرو بن أحوص، Suleiman yake cewa mahaifinsa Amr bin Ahwas ya bashi labari cewa mahaifinsa ya ce ya halarci hajjatul wada, hajjin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta ban kwana. Kafin manzo Allah hajjin ban kwana, hajji nawa yayi? Kafin manzo Allah yayi guda nawa yayi? To me yasa aka mata ban kwana? Saboda wadda al'umma fiha, a cikin ta al'umma mai ban kwana, la'alli la alqakum ba'da ami hada. Allah ce tana yiwa daga wannan shekarar ba zan ƙara haɗuwa da ku a wata shekara. To shi yasa ce mata hajjatul wada. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin hajji ba kafin wannan hajji, kun bayan shi bai yi wani ba. To me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba? Abubuwa guda biyu. Na farko dai, hajji yana cikin abubuwan da aka shar'anta mutaakhirai daga baya, ba da yin hijira aka shar'anta yin aikin hajji ba. Na biyu, bayan an shar'anta shi ya tura sai na Aliyu Abubakar a matsayin Amirul Hajji, daga baya mai idafa sai na Aliyu domin ya je ya walwale alƙawalin da ke tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mushrikai, suratul Tauba kenan. To saboda ƙoƙarin a kawar da wannan gumakan tashin farko kafin ya tafi, shi yasa bai je aikin hajji ba. Amma idan mun duba rayuwar magabata, za mu ga cewa suna yawaita aikin hajji ko suna yawaita aikin umura saboda me? Falalarsu. Amma a lokaci ɗaya kuma suna kallon waɗansu ɓangarora na addini da kuma rayuwa. Magabata mutum baya kulle gida, an san kulle gida ko? Azumi ko hajji kowa ya tafi. Amma ƙanin mahaifiyarsa yana cikin matsala, ƙanin mahaifin shi bai da jari, magabata ba su yin irin wannan abu. Abdullahi bin Mubarak Almarwazi, malamai suna kawo tarihinsa, babban malami ne saboda sanin shi da iliminsa da tsoron Allahnsa. Imam Ahmad bin Hanbal idan yana kishin gida haka ana ba da labari, ya kamaci Abdullahi dan Mubarak, to sai ya tashi zaune saboda mutuntawa da girmama shi. Wata rana ya kama hanya zai je aikin hajji, ya yi nisa, sun zo gab da wani gari sai suka yada zango. Sai ga wata yarinya ta fito daga wani gida nesa, ta je wurin bola ta ɗauki wani abu ta koma gida. Sai tunanin shi ya bashi wani abu. Sai sa aka yi mai sallama gidan, ba namiji sai mace, ashe marainiya ce, mahaifinsa ya rasu. Shi kenan yarinya ta fito, ina babanta? Ta ce ai babanta ya rasu. Shi akwai namiji? Ce babu. Sai kira mamanta, ce ta zo. Shi na ga yarinya ta zo nan kaza kaza. Ta fi zan suka mai alkunya. Sai ya je matsa mata, sai ta ce wallahi abin da ya faru, wata kaza ce an ka yadda. Sai ta ce yarinya ta ɗauko dan dai su samu su ci saboda suna cikin tsananin buƙata ta yunwa. Sai ta gaya mai yanayin da suke ciki. Sai kira mai kula mai da abubuwan abinci da kuɗin shi na guzuri, yasa aka tattara kuɗin, ya ce ta sai gida, ta yi kasuwanci, ta yi kaza. Sai ya juya ya koma Marwa, hajjin da bai je ba kenan. Duk guzurin baki ɗaya sai ya ɗauka ya ba. Haka magabata suke, suna ƙaddamar da abin da yake ibada ce muta'addiya akan ibada lazima. Ibada lazima shine sallar da za ka yi, ko azumi, ko hajjin da za ka yi, ko umra, kai kaɗai ta shafa. Ibada muta'addiya shi kuma taimakon da za ka yi wa wani, ka nema mai aiki, ko ka biya mai kuɗin makaranta, ko ka ba shi jari, ko ka ba shi abinci. Ina yawan ba da misali da ƙauyen na Umaru Bago, da ka biya miliyan 1.5 ka je umra, ƙara ka ga ƙanin babanka mai buƙata ka ba shi jarin 200,000, ya fi lada a kan ka je umra naira miliyan 1.5, kuma ya fi nuna cewa dan Allah ka yi. Saka mu baiwa haƙƙi, mu kalli Ƙur'ani fa kullum, wa abdullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini Wa bizil qurba.
إحسانا.
Da ya ce iyaye sai ya ce wa bizil qurba, iyaye wa bizil qurba, saboda me? Ƴan uwan nan naka su ne gatanka, kuma su ne garkuwa a wurinka. Duk abin da zai shafe ka zai taso na mutuncinka, na dukiyarka, na rayuwarka, su gaba ga wajen kare ka? Ƴan uwanka. Da a ce ƙasarmu ƙasa ce da ake biyan diyya, yadda mutum zai je ganganci da mota ya kashe wani, a ce zai ba naira miliyan 110 diyyar shi, ko da ya fi ƙarfin biliyan 10, ba shi kaɗai zai biya su ba. Kila za a ce ya ba da miliyan 90, 20 ɗin sai a raba ma a'ila, wan babanka, ƙanin babanka, waye waye, kowa sai an ɗora mai biyan kuɗin, saboda gobe sun kana ganganci za ka su ja ma kunne cewa kar ka ƙara yi. To shi yasa kullum, shi yasa kuma kaga suna asibci ƴan uwanka shaƙiƙai ko li'abbai ko waye ko wanda yake wan babanka ko ƙanin babanka, suna yin asibci wurin gadonka, saboda suna da haƙƙi a kanka mai girma. To amma mu subhanallah yanzu abubuwan sai dai kar a ce komai. Sai mu ji tsoron Allah mu gyara. Babban abin da musulunci yake son tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul islami afdal, wani aiki ne ya fi muhimmanci? A wata riwaya ahabbu ila Allah, wani aiki ne Allah ya fi so? Manzon Allah ya ce it'amu ta'am, shine ciyar da abinci. Isa za mu ga ƙasashen Laraba ba su wasa da me? Ba su wasa da ciyar da abinci. Lokacin buƙata ta yi azumi ko rashin tsananin rayuwa, ka hiddo gwargwadon halinka, buhu 10, 50, 100, 1000, gwargwadon yadda kake iyawa, ka raba ma al'umma. Ka ga yadda dukiyarka za ta yi albarka, 'Ya'yanka su yi albarka, rayuwarka kuma ta yi albarka baki ɗaya. Amma in ka ce daga kai sai iyalanka, sai Allah ya baka da mi da dabararka. Saboda haka kyawawan ɗabi'u su ne abubuwan da suke nuna ƙarfin imani da bawa. Kisa wata wurare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Manzo Allah ce mafi alkhairin ku, mafi darajar ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku kyawawan ɗabi'u, wanda ya fi ku kyautata ma iyalansa. Manzo Allah ce ni kuma na fi kowan ku kyautata ma iyali. Magidanta a ji tsoron Allah. Wani in ka gan shi majalisar hira, haƙoran shi ba su ruwa, kana jin ƙyaƙyatawa dare shi mita kaza, amma ya shiga gidan shi ya ɗaure kamar wani dodo, ko shi ka arena shi. To renawa har ta ina kai da ke tubewa cikin gida. Ba za ka barazana to yara. Saboda haka dole ne mu kyautata ma matanmu da 'ya'yanmu. Ka jawo 'ya'yanka jika maza da mata, wata rana ku ci abinci tare, a zo a yi hira, za ka samu information da yawa na gidanka daga gare su. In baka nan su me su mama ke yi, me suwa suke yi da sauransu da sauransu. Allah ya sanya mu dace. In mun zo sati mai zuwa za mu kammala wannan babu insha Allah. Akwai saƙon da nake so in isar. Ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, kullum mu riƙa yin abin da ya kamata. Ahli sunna shine wanda kullum yake taharri wajen ittiba'il haqq, kullum yake son ya ga ya kama abu na gaskiya yayi. Akwai abin da yake faruwa a wannan babban birni namu na Sokoto na wasu shari'o'i tsakanin wani ɓangare da wani ɓangare, musamman akan abin da ya shafi taɓa mutunci da alfarma na Mujaddadi Shehu Usman ɗan Fodiyo. In ba ku manta sattuka mun yi magana akan wannan. Mu ahlus sunna salafawa ƴan izala ba za mu taɓa yadda a ci mutuncin Mujaddadi ɗan Fodiyo ba. To da mu a wurinmu shi musulmi ne na gari, ahlus sunna ne, da salafe ne, ko mujaddadi ne, yawa addini aiki. Saboda haka siffanta hubbarin shehu da cewa gumaka ne ciki, ko a ce hubbarin shehu nan ne Lata, hubbarin Shehu Abdullahi can ne Uzza, hubbarin Shehu Muhammadu Bello ita ce Lata. Wannan kalmatun ne, kabura kalmatun takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Kalmar ta yi muni a faɗe ta, a sifanta bayan Allah mutanen kirki da gumaka, wannan ba daidai ne ba. Kullum da'awan musulunci akwai banci bainal qawlu wal qa'il wa bainal fi'l wal fa'il. Annabi Isa alaihi salatu wassalam wannan ne aka so a sanya shi, Allah ya barantar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan ne kafirai suka ce suka so su yi mai ilzami, kana cewa gumakanmu in mun mutu muna bauta musu, da mu da su duk wuta za a samu. To ai haka ne kenan, ba mu kaɗai ba, Annabi Isa ma wuta zai shiga, waye ma wuta zai shiga. Allah saukar da ya ce mi innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubaduna la yasma'una hasisaha. Sai Allah ce a'a, mutanen kirki bayan Allah suka kafa tauhidi suka yi faɗa da shirka, to su nisantar da su daga wuta ke, ba sa shiga wuta. Da mu a wurin Mujaddidi ɗan Fodiyo ya faɗa da shirka, ya kafa tauhidi, ya faɗa da biɗa, ya kafa sunna. Maganan a ce mai gunki, wannan tsakani da Allah cin zarafi ne, wulaƙantar da ma musulunci ne. Kuma yin wannan ba zai kawo zama lafiya a cikin jihar Sokoto ba. Saka akwai shari'o'in da ke gudana tsakanin masu irin wannan da'awar da wasu da ake ganin 'yan ɗariƙu ne suna kare Mujaddadi ɗan Fodiyo. To abin da nake so in faɗa a nan wurin shine labarai na zuwa suna komawa cewa in ya inganta 'yan siyasa Sun saka baki ko za su saka baki cikin wannan magana. Waɗansu sun je da sunan kwamiti wurin wani malami, sun gaya mai suna tare da shi, kun mai girma gwamna da mai girma sanata ma suna tare da shi. To in wannan magana ta tabbata, to san cewa fa ƙarshen su ta zo. Don babban abin da akwai abubuwa guda biyar da suka kayar da gwamnatin Matawalle a jihar Sokoto. Ɗaya daga cikinsu babba shine ya bari ana hawan mimbari ana cin zarafin shi Usman ɗan Fodiyo, ya kasa ɗaukan mataki. In an ci mutuncinsa shi, an wulaƙanta sarki, sun yi haƙuri. To wallahi in za a taɓa mutuncin ɗan Fodiyo ba za mu yi haƙuri ba. Saka duk ɗan siyasar da yake ganin cewa zai shiga ta hikima indirectly, ta ƙarƙashin ƙasa ko ta fili, ya bayar da kariya ga wanda zai ci zarafin shi Usman ɗan Fodiyo, to wallahi tallahi billahi ya shirya faɗa da Sakkwatawa. Kuma wallahi in aka zo zaɓe sai ya gane cewa bai da wayo, ko kare sai ya fi shi. Saka mu ji tsoron Allah, mu yi abin da yake na gaskiya. Ahlus sunna da su shine yubayyinuna ma lahum wa ma alaihim. In abu suna da gaskiya za su faɗa, in ba su da gaskiya kuma za su faɗa. Saka maganar wani dan aƙidan mu ɗaya da shi ko ƙungiyar mu ɗaya da shi, a ce in yi abu ba za a ce kuskure ne ba, wannan kwata-kwata ba mu tare da shi. Saboda haka a ji tsoron Allah a gyara. In sarki za a zaga, wannan can oho, in gwamna za a zaga, can oho, amma Mujaddadi ɗan Fodiyo da mataimakansa, magana ta gaskiya, suka su sukan musulunci ne, kuma suka su duk mai suka su bai nemi zaman lafiya a ƙasar nan ba. Saka wanda suke iya sa baki su sa baki. Inda gaske ne an je an yi wannan abin na wannan kwamiti, to a ji tsoron Allah a zo a gyara, a ba mutane haƙuri. In kun ba da gaske ba ne ba, to magana ta yaɗu, a zo a ƙaryata cewa ba gaskiya ba ne ba, saboda komi zai iya faruwa. Kar reshe ya juye da mujiya. Kuna dai ganin zaɓen 2023 yadda gwamnatin Matawalle ta tafi. To duk wanda yawa addini karan tsaye ya goyi bayan ƙarya, to ba ruwanmu da fatinka, ba ruwanmu da ko kai waye, mu addinin nan shine abin da ya dame mu. Duk wanda ya taɓa shi za mu fito na fito da shi. Allah madaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya, ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.